Mafi munin zalunci kuma akan hakkokin jama'a shine dukiyar al'umma. Domin idan ɓarawo ne da zai yi fashi ko ya yi sata, watakila zai saci kayan mutum ɗaya ne ko ya ma mutum 10 ko 20 fashi. Idan ka saci 100,000 na jiha, duk ɗan jihar zai tsaya da kai ranar alkiyama. Duk ɗan jihar. Idan dukiya ce ta ƙaramar hukuma ka sata, wannan ƙaramar hukumar, duk ɗan ƙaramar hukumar zai tsaya neman hakkinsa akan ranar alkiyama. Kuma ka gane inda lissafin yake, duk wanda ka gan shi da matarsa a gida da iyalansa suna zaune, hatta ɗawainiyar da ake yi na gidan shi yake yi. Wani ɗan kasuwa ne, wani ma'aikaci ne, wani sana'a yake yi, wani noma yake yi. Masu gida, za ka samu mutum ya fita ya je kasuwa ya nemo kuɗinsa, kuɗin kuɗinsa ne, mallakarsa ne. Amma idan akwai wani hakki na matarsa da ya kamata ya sauke, ya ƙi ya sauke, zai walakanta ranar alkiyama. Kuɗin kuɗinsa ne. To ina wadda ya riƙe kuɗinsu ba kuɗinsa ba?
Allahu Akbar.